Very good evening and thank you for joining us tonight. Today is Thursday, 8th of August 2024, which is equivalent to 3rd of Safar, 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Birniwa. President Bola Ahmed Tinubu has named Badamasi Lawal as the new Chief Executive Officer, CEO of the National Social Investment Program Agency. The appointment was announced in a statement on Tuesday by the presidential spokesman, Ajuri Ngelale. The statement said that to facilitate the needed relief to Nigerians and ensure the effectiveness of humanitarian and social development programs, President Bola Tinubu has approved the appointment of seven qualified Nigerians to head strategic agencies and programs under the Federal Ministry of Humanitarian Affairs, Disaster Management and Social Development. According to the statement, the appointees included the Program Manager, National Social Safety Net Coordinating Office, Funmilola Olotu, Program Manager, Grant for Vulnerable Groups, Aishat Alibankodi, Program Manager, Homegrown School Feeding, Princess Aderemi Adebowale. Others included the Program Manager of the National Cash Transfer Office, Abdullahi Al-Hassan Imam, the Executive Secretary of the National Commission for People with Disabilities, Ayuba Gokwan, and the Director General of the National Agency for the Prohibition of Trafficking in Persons, Lami Binta Adamu Bello. The President expects the new heads of these critical agencies and programs to discharge the function of their offices with utmost integrity and diligence to ensure that Nigerians, especially vulnerable groups, are the exclusive and direct beneficiaries of his administration's reconfigured welfare programs, as added by the statement. President Bola Ahmed Tinubu again has appointed ex-Katsina State Governor Aminu Bello Masari as the new chairman of the board of the Tertiary Education Trust Fund, TETFund. Disclosing this in a statement on Tuesday, presidential spokesman Ajuri Ngelale said the president also appointed six others as members of the board. They are Senator Sani Ɗanladi, Sunday Adepoju, Nuruddin Adeyemi, Esther Onyeyechukwu Ukachukwu, Turaki Ibrahim, and Abo Ediyo. According to the statement, the president expects the new members of the board of this pivotal institutional vehicle to be dedicated and committed to driving TETFund's objective of providing the needed support for tertiary education to enhance the productivity and quality of higher education. Again, President Bola Ahmed Tinubu has approved the appointment of the following Nigerians to the Governing Council of this Federal College of Education. In a statement signed by the President Media Aide Ajuri Ngelale, said the appointees are Federal College of Education, Technical, Yauri, Kebbi State, Ismail Gadaka as chairman, Abdul Hakim Adegoke as member, Pam Ishaya as member, Abubakar Sadiq Fakai as member, Zara Duamlong Usman as member. Then in Federal College of Education Technical, Isu, Ebonyi State, Muhammad Sani Takori as chairman, Dauda Onipede as member, Victor Mela Danzaria as member, Solomon Ayuba as member, Mario Eno Owumi as member, and in Federal College of Education, Odubo, Benue State, Baba Alphonsus Homsok as chairman, Kayode Ajiboye as member, Rex Obonna as member, Jude Ngaji as member, John Yadabiko as member. Then in Federal College of Education, Jama'are, Bauchi State, Aisha Yelwa Ibrahim Tahir as chairman, Doren Ikedi Udechukwu as member, Barbara Siaji as member, Mustafa Shehu as member, Joshua Oludare Adewale as member. Then in Federal College of Education, Gidan Madi, Sokoto, Abdullahi Adamu as chairman, Olatunji Akimbi, Muhammad Adamu Malala as member, Sala Musa Audu as member, Lami Ehi Ugwaho as member. Then in Federal College of Education, Technical, Benin City, Edo State, Tukur Jikamshi as member, Abdullahi Adamu Loko as member, Asimiyu Alarape as member, Abubakar Abubakar Bello as member, and then Christopher Okeaben as member. The statement further added that the president anticipates that the new members of the board of these institutions will serve with dedication and commitment to improving the standards of learning in the nation's Federal College of Education. Senator Ibrahim Lamido, representing Sokoto East Senatorial District at the Red Chamber, Abuja, is to sponsor about 100 indigents of the area to study science-related courses in Gita University in India. The development was coming during a screening and interview of the prospective students held at Command Guest House today. Education correspondent Amin Al-Hussein Amanawa reports.
Senator Ibrahim Lamido, represented by Professor Shamaki, explained that his decision to sponsor the students abroad for the scholarship program was part of his contributions to improving medical personnel that will provide services to the people of Sokoto State.
Lamido, this is not the first of his charity programs he has been doing. Initially, he supported over 8,000 students and he spent over 800 million naira as a grant or scholarship to students from Sokoto Eastern Zone. Not more than once, in different times he has done it. Now he is going to fund over 100 prospective students for undergraduate and postgraduate students to Gita University in India. So we are here to support him to ensure that the people that are going to be screened are those that are actually capable of doing the program.
He explained that undergraduates and postgraduates who will be traveling to India for further studies will be selected based on merit from the communities under his constituency. Chairman of the Education Trust Fund of the Senator and also the sole administrator of Goronyo Local Government, Alhaji Kabiru Sarkin Fulani, said Ibrahim Lamido's efforts were testimony that people of the zone are reaping the dividends of democracy. Representative of Gita University India, Dr. Umar Al-Hassan, said the university is a renowned institution that provides qualitative education to students that met international standards.
Students from different parts of Nigeria in Gita University. So this is not the first time Gita University is admitting students from Nigeria. Rather, previous years we have admitted students and many of them have graduated, right now working in different places here in Nigeria.
Some students interviewed are sure to make best use of the opportunity if qualified. The prospective students were drawn from Isa, Sabon Birni, Goronyo, Raba, Wurno, Gwadabawa and Illela, as well as Gada Local Government. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Meanwhile, Borno State Governor Prof. Babagana Umara Zulum has flagged off the 2024 tree planting campaign, with 10 million trees expected to be planted across the Borno State. It took place at Kawuri town of Konduga local government, aims at curbing desertification and other climate activities. Governor Zulum commended the Ministry of Environment for fulfilling the target of 10 million trees in 2024 and warned against the mass use of firewood from the felling of trees. His administration will work with the State Assembly to review the environmental law in order to punish that discrimination against the environment unlawfully. He also directed that each of the 23 local government will raise 300,000 trees to achieve 25-year developmental plans instead of 120,000. The Commissioner for Environment, Honorable Muhammad Ahmad Kayos, in his opening remarks, appreciated the Governor of Borno State for his passionate support in tackling desertification and protecting the environment. The Director General of the National Agency for the Great Green Wall, Salah Abubakar, represented by the Director of Planning, Hajia Habiba Usman, commended the effort of the Borno State government for being the first state in Nigeria to create the agency for the Great Green Wall, thereby awarding the governor as the champion of the environment. Our environment is our surroundings. It is the natural setting where the inhabitants of the place or area live. Sanitation, therefore, is the general cleanliness of our environment or geographical settings. In this report, Fatima Abdullahi Bako takes a look at how we keep our environment clean. Her report.
Environmental sanitation is the act of promoting hygiene and the prevention of diseases. It is very necessary to sanitize one's surroundings, especially now in the rainy season. Traditionally, diseases and contaminations are easily and rapidly spread among people living in dirty and unhygienic environments. It is the responsibility of the people to sanitize their environments by sweeping, packing dumped refuse, disinfecting one's surroundings, clearing bushes and preventing water blockages and droughts. This is stated by Nasiru Muhammad, the Managing Director of Sokoto Environmental Agency. He said the agency must keep Sokoto State clean by evacuating refuse within the Sokoto metropolis. He said the agency has some rules that help them to carry out their duties by having a mobile community or court that they use to charge people who violate their rules.
Anybody caught misviolating the rules and regulation will be taken charge into a court, a mobile court, and he will be executed accordingly. That's our whole plan, and this mobile court is very effective and
The director added that the state government has greatly put an effort into ensuring the hygiene of the people's surroundings. He added that most of the blockages are caused by people's negligence. He lastly called on the general public to cooperate with them by disposing of their refuse properly. Some residents of the Sokoto metropolis disclosed the role they play in keeping their surroundings clean. Malam Muhammad Zayyanu stated that he does not wait for the government before he sanitizes his surroundings. He called on people to cooperate with the agency by abiding by their conditions. Malam Muhammad Nasir disclosed that sweeping and proper disposal of refuse is the first step of sanitation. He called on the agency to put more effort in discharging their duties. Fatima Abdullahi Bako reporting for Alu TV News.
And that wraps up the news update of Alu TV. On behalf of the news editor, Bashar Abubakar, and the news production team, I am once again Rahma Haruna Birniwa. Thanks for your company.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a labaran gidan talabijin na Alu TV. Yau Alhamis, 8 ga watan 8 shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 3 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Hayatu Jibo Dallatu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Badamasi Lawal a matsayin shugaban hukumar bunƙasa rayuwar al'umma a cikin ƙasar nan. Wannan naɗin dai mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai, Mr. Ajuri Ngelale, shine ya sanar da shi a cikin wani bayani. Bayanin dai ya bayyana cewa domin tabbatar da ganin an samu sauƙi, bayanin ya ce domin ganin an tabbatar da samun sauƙi ga rayuwar al'ummar ƙasar nan, kazalika da samar da shirye-shirye waɗanda za su bunƙasa rayuwar tasu ga baki ɗaya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu har ila yau ya aminta da naɗin wasu mutane bakwai waɗanda za su jagoranci sashen hukumar kula da jin daɗin al'umma da rage fatara a tsakanin al'umma. Bayanin dai ya ƙara da cewa domin samar da sauƙi ga rayuwar al'ummar ƙasar nan da kuma bunƙasa harkokinsu na yau da kullum, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu har ila yau ya amince da naɗa wasu mutane bakwai da za su jagoranci sassan hukumar kula da bunƙasa rayuwar bil'adama, rage fatara da kuma samar musu da sauƙi a cikin ƙasar nan. Bayanin ya ƙara da cewa waɗanda shugaban ƙasar ya amince da naɗinsu sun haɗa da Funmilola Olotu, wadda za ta jagoranci sashen samar da sauƙi ga rayuwar al'ummar ƙasar nan. Kazalika da Aishat Alubankudi, wadda ita kuwa za ta kula da sashen samar da tallafi ga mutane masu fama da lalura ta musamman. Har ila yau shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da naɗin Princess Aderemi Adebowale a matsayin mai kula da shirin nan na ciyar da ɗalibai a makarantun ƙasar nan. Sauran sun haɗa da Abdullahi Hassan Imam, wanda zai jagoranci sashen tura kuɗi kai tsaye, kazalika da Ayuba Gufwan, wanda zai kasance shugaban hukumar kula da masu fama da lalura ta musamman a cikin ƙasar nan, da kuma Lami Binta Adamu Bello, wadda za ta kula da hukumar hana fasaƙaurin al'umma daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe. A cikin bayanin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya neme su da su nuna ƙwarewa da kuma jajircewa wajen ganin sun gudanar da wannan aiki tare da tabbatar da ganin 'yan Najeriya sun amfana da jagorancinsu da kuma ƙoƙarin ganin an tafi da kowa da kowa ta yadda al'ummar ƙasar nan za su ce alasan barka. Har ila yau shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari a matsayin shugaban asusun bayar da tallafi ga manyan makarantun ƙasar nan, wato TETFund. A cikin wani bayani da mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Talata, ya bayyana cewa wannan naɗin dai ya biyo bayan amincewa da shugaban ƙasa ya yi, kazalika da samar da wasu 'yan Najeriya waɗanda za su zama mambobi a wannan hukuma. Wayannan mambobin dai a cewar bayanin sun haɗa da Sanata Sani Ɗanladi, Sunday Adepoju, Nuruddin Adeyemi, Esther Onyechukwu Okachukwu, Turaki Ibrahim, kazalika da Abo Eduyok. A cewar bayanin, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana fata waɗannan da aka naɗa za su nuna ƙwarewa da kuma jajircewa wajen ganin sun gudanar da aiki kamar yadda ya kamata, ta yadda asusun bayar da tallafi ga manyan makarantun ƙasar nan za su ci gaba da gudanar da aikinsa ba tare da samun wata matsala ba, da kuma ƙoƙarin ganin an ɗabbaƙar da sha'anin ilimi, musamman ma dai a manyan makarantun ƙasa. A wani labarin kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin shugabanni da mambobin hukumomin gudanarwa a wasu kwalejojin ilimi na gwamnatin tarayya da ke faɗin ƙasar nan. A cikin wani bayani mai ɗauke da sa hannun mai taimaka masa akan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale, ya bayyana cewa kwalejin gwamnatin tarayya da ke Yawuri ta samu shugaba, wato Ismaila Gadaka, yayin da kuma Abdulhakim Adegoke zai kasance memba, Pam Ishaya memba, Abubakar Sadiq Fakai memba, Zara Damlong Usman ita ma za ta kasance memba a wannan hukumar gudanarwa ta kwalejin ilimi da kimiyya da ke birnin Yawuri. Har ila yau bayanin ya ƙara da cewa a kwalejin gwamnatin tarayya da ke Ebonyi, jihar Ebonyi, Muhammad Sani Takori shine shugaba, Yayin da kuma Dauda Onipede zai kasance memba, Victor Mela Ɗan Zaria memba, Solomon Ayuba mamba, Mario Eno memba. Sai kuma kwalejin gwamnatin tarayya da ke Benue da take da Baba Alphonsus Hamsok shugaba, Kayode Ajeboye memba, Rex Obonna memba, Jude Ngaji memba da kuma John Iyada Vico memba. Sai kuma kwalejin gwamnatin tarayya da ke Jama'arin jihar Bauchi tana da Aisha Yalwa Ibrahim Tahir a matsayin shugaban hukumar gudanarwar, yayin da kuma Dorin Ekedi Odechukwu memba, sai kuma Barbara Siyaji memba, Mustapha Shehu memba, kazalika da Joshua Oludare Adewale memba. A kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Gidan Madi jihar Sokoto, Abdullahi Adamu shine shugaba, yayin da kuma Olatunji Akinbiyi zai kasance memba, Muhammad Adamu Malala memba, Shehu Musa Audu memba da kuma Lami Ehi Ogoho memba. Sai kuma kwalejin gwamnatin tarayya da ke Benin jihar Edo tana da Tukur Jikamshi a matsayin shugaba, yayin da Abdullahi Adamu Loko zai kasance memba, Asmiyu Alarafe memba, Abubakar Abubakar Bello memba da kuma Christopher Okieben a matsayin memba. Dukkanin waɗannan naɗe-naɗen, a cewar bayanin wanda shugaban ƙasa ya fitar, yana fatar ganin za su yi aiki wurjanjan da zammar ganin an samu gudanar da harkokin ilimi tare kuma da tabbatar da ganin ilimin yana bunƙasa a tsakanin kwalejojin da kuma ƙoƙarin ganin an bunƙasa wannan fanni ta yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Sanata mai wakiltar Sokoto ta Gabas a Majalisar Dattawa ta ƙasa, Sanata Ibrahim Lamido, zai ɗauki nauyin 'yan asalin yankinsa guda 100 domin su ƙaru karatu a wata jami'a da ke ƙasar India mai suna Jita University da ke ƙasar India. Wannan al'amarin da yana zuwa ne a daidai lokacin da aka shirya taron tantancewa, musamman ma dai ga waɗanda za su amfana da gurabun ƙaru karatun a ƙasar Indiya. Wakilinmu Aminu Alhussaini Amanawa yana wurin kuma gashi ɗauki da cikon rahoton nasa.
Sanata Ibrahim Lamido, wanda Farfesa Shamaki ya wakilta, ya bayyana cewa ɗaukar nauyin ɗalibai domin yin karatu a ƙasar Indiya na zuwa ne la'akari da irin rawar da za su iya takawa, musamman ma dai a sha'anin kiwon lafiyar al'ummar jihar Sokoto.
Wurare gwamnoni da ƙasashe masu kai irin wanga aiki su ɗauki ɗalibai za su kai ƙasashen waje. A halin da ake ciki yanzu akwai mutum sama ga 400 wanda za a yi screening, kuma bayan su za a ɗauki mutum bisa ga 100 waɗanda za a tura su je su yi karatu na digiri da kuma na sama ga digiri program. Mu mun taho ne mu tabbatar da cewa wannan abun an yi cikin zaman lafiya kuma an yi shi daidai, sannan an yi binciken ga bisa ga cancanta, duk wanda ya kamata su samu su samu, wanda yake kuma za a tura waje, wanda muna sa ran aka tura su za su tafi su yi karatu kuma za su dawo domin su taimaka su ci gaba da irin aiki wanda Ibrahim Lamido ke.
Sanata Ibrahim Lamido ya bayyana cewa ɗaliban da za su je karatu ƙasar Indiya za su kasance ne waɗanda ke nazarin digiri na farko da ma na biyu, waɗanda za su yi karatu, kuma a cewarsa za yi amfani da cancanta ne wajen zaɓen waɗanda suka dace. Da ke magantawa, shugaban kwamitin kula da ilimi na ɗan majalisar dattawan kana shugaban riƙo na ƙaramar hukumar mulkin Goronyo, Alhaji Kabiru Sarkin Fulani, ya bayyana ƙoƙarin Sanata Ibrahim Lamido a ɓangaren ilimi a matsayin wata 'yar manuniya da ke cewa al'ummar yankin na sharɓar roman mulkin demokuraɗiyya. Wakili na jami'ar ta Jeta da ke ƙasar Indiya, Dr. Umar Alhassan, ya bayyana cewa jami'ar sananniyar jami'a ce a faɗin duniya, musamman ta inda take ba da ilimi ingantacce ga ɗaliban da suke zuwa a makarantar domin nazari.
In aka ce makaranta internationally take admitting din student, za ka ga cewar akwai ɗalibai daga sassa daban-daban na duniya. So akwai wannan damar da za a samu, sannan akwai ci gaba ta fuskar kayan aiki na makarantun, sannan akwai ci gaba ta fuskar koyo da koyarwa, akwai dama wanda ake cewa conducive environment.
Wasu daga cikin ɗaliban da aka zanta da su sun sha alwashin amfani da damar matuƙar dai suka samu damar tafiya ƙasar ta Indiya. Ɗaliban da za su amfana da tallafin dai sun haɗa da ɗaliban da suka fito daga ƙananan hukumar mulkin Isa, Sabon Birni, Goronyo, Raɓa, Wurno, Gwadabawa, Illela da ma ƙaramar hukumar mulkin Gada. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ƙaddamar da shirin dashen itace na wannan shekara da zimmar ganin an shuka aƙalla itace miliyan 10 a faɗin jihar Borno gabaki ɗaya. Wannan bikin ƙaddamar da dashen itacen an gudanar da shi ne a garin Kawuri da ke ƙaramar hukumar mulkin Konduga, musamman ma zai da zimmar ganin an kauce wa gurgusowar hamada a cikin jihar baki ɗaya. Gwamna Zulum ya jinjina wa ma'aikatar muhalli, musamman ma dai yadda take ƙoƙari wajen ganin an samar da itace aƙalla miliyan 10 waɗanda za a shuka a faɗin jihar ta Borno. Har ila yau ya yi gargaɗi ga al'umma da su kaucewa irin yadda suke saran itatuwa barkatai, da ya ce wannan yana haifar da gurgusowar hamada, kuma gwamnatinsa za ta ƙuduri aniyar ganin ta yi bita, musamman ma dai akan dokokin da suka kafa muhalli na jihar, wanda za su hana irin yadda al'umma suke ci gaba da sare itace ba bisa ƙa'ida ba. Daga nan gwamnan sai bayar da umarni ga ƙananan hukumar mulki 27 da ke faɗin jihar da su yi ƙoƙarin dasa itatuwa 300,000 domin cike giɓin da ake da shi, musamman ma dai a tsarin da aka fito da shi na ƙoƙarin ganin an samar da sa'ida wannan hauji na shekara ta 2025. A nasa jawabi, kwamishinan muhalli Honorable Muhammad Emad Kois ya jinjina wa gwamnan jihar Borno akan faɗi tashin da yake yi wajen ganin an daƙile gurgusowar hamada a jihar ta Borno. Shi kuwa babban daraktan hukumar Great Green Wall a turance, wato Sale Abubakar, wanda ya samu wakilci daga daraktan tsare-tsare ta hukumar Hajja Habiba Usman, ya jinjina wa ƙoƙarin da gwamnan jihar Borno ke yi, musamman ma dai da ya kasance na ɗaya domin ƙirƙiro wata hukuma wadda za ta ci gaba da kasancewa ƙarƙashin Great Green Wall, wanda hakan ya haifar da wani al'amari wanda suke buƙata a ɓangaren muhalli, inda ya bayyana cewa ba shakka ya cancanta a jinjina wa gwamnan a bisa wannan ƙoƙari. Kasancewar muna tare da muhalli yayin da muhalli yake tare da mu a ko da yaushe, la'akari da yadda al'amura suke tafiya na rayuwa ta bil'adama da kuma harkokinsu na yau da kullum. Tsaftacewa tare da tabbatar da ganin muhallinmu ya kasance a tsaftace na daga cikin abubuwan da ake fata ga samar da muhalli a tsakanin bil'adama. A cikin wannan rahoto, wakiliyarmu Fatima Abdullahi Bako ta haɗa mana rahoto dangane da yadda ya kamata mu ci gaba da tsaftace muhallanmu a koda yaushe.
Tsaftar muhalli ya ƙunshi dukkanin matakan da suka dace a bi don samun ingantacciyar lafiyar al'umma da kuma kariya daga kamuwa da cututtuka da annoba. Yana da matuƙar muhimmanci a tsaftace muhalli sosai, musamman ma yanzu da ake cikin damina, saboda magance yaɗuwar cututtuka waɗanda hakan ya fi kasancewa ne a wurare ko muhallin da ba a tsaftace ba. Haƙƙi ne a kan al'umma na tabbatar da gudanar da tsaftar muhallinsu ta hanyar yin shara, kwashe sharan da zuba ta a wurin da gwamnati ta tanadar, yin feshin magunguna masu kashe sauro da ciyayi, da guje ma toshe hanyoyin wucewar ruwa saboda kiyayewar aukuwar ambaliya. Babban shugaban ma'aikatar kula da lafiyar muhalli, wato Nasiru Muhammad, ne ya bayyana hakan, inda ya ce ma'aikatar tashi tana iya ƙoƙarinta na ganin ta inganta tsaftar muhalli a cikin garin Sokoto. Kuma tana hakan ne ta hanyar kwashe shara daga wuraren da ba su dace ba, saboda kare yaɗuwar annoba da cututtuka. Shugaban ya ce ma'aikatar tashi tana da dokoki da hukuncin da take ɗauka a kan waɗanda suka yi watsi da tsaftace muhallinsu.
To gaskiya, ma'aikatar tamu ta shirya wani abu da ake cewa mobile court. An haɗa ma'aikatanmu ne da ma'aikatan shari'a waɗanda ke maganin waɗannan ɓata gari ko waɗanda ba su jin magana ko waɗanda ba su goyon bayan gwamnati ta ci gaba. So kamin wannan abin, duk wanda aka ga ya yi wani abu wanda ba daidai ba, ya sa shara inda bai kamata ba, ko kuma ya yi wani abu wanda dai mutane har suka kawo complaint na cewa ya musu ba daidai ba, to akan kira wannan mobile court ɗin a shaida musu cewa ga abin da ake ciki. In suka je, za su ba mutum Da adda wannan matsalar kamar notice na cewa shi kwashe wannan shara ko kuma wannan abin da aka zarge shi, shi ɗauki mataki na jaye wannan abin don kare muhalli da samun wata matsala.
A ƙarshe ya yi kira ga al'umma da su ba ma'aikatarsu goyon baya ta hanyar zuba shara a wurin da gwamnati ta tanadar musu. Wasu mazauna cikin garin jihar Sokoto sun bayyana gudunmawar da suke badawa na ganin sun tsaftace muhallinsu. Malam Muhammad Zayyanu ya ce shi baya jiran gwamnati ta tsaftace mai muhallinsa ita kaɗai. Ya ce yana tabbatar da tsaftar muhallinsu ne a kullum, kuma ya yi kira ga sauran mutane da su aikata haka. Malam Muhammad Nasir ya bayyana cewa shara da kwashe ta da zuba ta a inda ya dace ne matakin farko na tsaftace muhalli. Ya yaba tare da yin kira ga hukumar kula da tsaftar muhalli da ta ƙara ƙoƙarin gudanar da aikinta a kan wanda take kan yi. Ya yaba tare da yin kira ga hukumar kula da tsaftar muhalli da ta ƙara ƙoƙarin gudanar da aikinta a kan wanda take kan yi. Fatima Abdullahi Bako, labarun Alu TV.
To da wannan rahoto na Fatima, musamman ma dai domin ganin mun tsaftace muhallanmu a ko da yaushe, muka kawo ƙarshen labaran gabaki ɗaya. A madadin wanda ya hidimar tace su, Bashir Abubakar, da sauran abokan aiki. Hayatu Jibu da Latu ke ce da ku mu kasance lafiya.